Taskar labarai. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da waraka, sanin kuma da sake kasancewa da kai ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo muku labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma har da ban haushi. Da yake muna Juma'atu babbar rana, muna nan tafa da huɗubar wasu daga cikin masallatan Juma'ar ƙwaryar birni.
Ya kamata mu yi mu tsaya akan hanya ta gari, hanya ta ƙwarai, yadda za mu kasance muna jin tsoron Allah don mu samu kyakkyawar rayuwa.
Daga cikin jihohi 26 da suka fara zanga-zangar tsadar rayuwa, an ce dai jihohin Kano, Katsina, Borno da Yobe an sanya musu dokar hana zirga-zirga. Za kuma ku ji yadda wani masani akan lamuran tsaro ya ce talauci ne ummul aba'isin da ya sa wasu al'umma wa wasan kayan mutane a yayin zanga-zanga. Su kuwa wasu iyaye mata yanzu haka dai sun ga baiken 'ya'yansu da suka ɓata tsarin zanga-zangar da aka gudanar a nan birnin Kano. Daga bisani za ku ji yadda rundunar 'yan sandan jihar ta Kano ta yi baje kolin mutane 326 da ake zargi su ne kanwa uwar gami a zanga-zangar da ta rikide ta zamo tarzoma.
Za mu gurfanar da su a gaban kotu domin wannan ya zama izina ga waɗanda nan gaba za su fito da irin wannan siga su ce za su illata al'umma su cuce su.
Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tabbata cikin shirin na Taskar Labarai tare da ni Husaini Kabir Minjibir. Amma kafin nan bari mu leƙa sashen 'yan talla.
سياتي زمان لا يزال وأمتي.
Kwamitin masoya Shehu Sani Awwalu radiyallahu ta'ala anhu na farin cikin gayyatar ku zuwa gagarumin taron makon Maulana Shehu Sani Awwalu radiyallahu ta'ala anhu, wanda za a yi kamar haka. Ranar Alhamis 8 ga watan Agustan da muke ciki daga ƙarfe 10 na safe zuwa 2 na rana, da kuma ranar Juma'a 9 ga watan Agustan da muke ciki daga ƙarfe 10 na safe zuwa 12 na rana. Sai kuma ranar Asabar 10 ga watan Agustan da muke ciki daga ƙarfe 10 na safe zuwa 2 na rana. Za a yi gagarumin taron ne a ɗakin taro na masallacin Sheikh Ahmad Tijjani da ke Ƙofar Mata a nan Kano. Mai masaukin baƙi mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Sai uban taro Sarkin Kano mai martaba Alhaji Sunusi Lamido Sunusi na biyu. Sai kuma manyan baƙi da suka haɗar da Khalifa Baba Awwal Shehu Sani Awwalu da Khalifan Shehu Sani Awwal na Kano Sheikh Awwal Ahmad Baba Ahmadu. Sai Farfesa Sayyidi Abdulmalik Shehu Sani Awwalu da Sayyidi Badar Sani Awwalu da Sayyidi Rufai Sani Awwalu da Sayyidi Ahmad Tijjani Sani Awwalu
da kuma Sayyidi Muddin Sani Awwalu
da sarkin sharifai na ƙasa Saidu Nura, sai giwar sharifai na ƙasa Sheikh Sharif Arabi da Sharif Umar Ayagi da Sheikh Bashir Shehu Tijjani da Khalifa Shehu Tuhami Shehu Atiku da Khalifa Hassan Shehu Sani Kafinga da Khalifa Sani Shehu Mai Hula da Khalifa Shehu Mustapha Salga da Khalifan Shehu Ali Harazimi Shehu Malam Kawu da Khalifa Sheikh Qaribullah Sheikh Nasir Kabara da Sheikh Ibrahim Yakub Alzakzaky da Sheikh Amin Ibrahim Daurawa da kuma Sheikh Abdullahi Balalau da Sheikh Ibrahim Khalil. Allah ya ba da ikon halarta, amin summa amin.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Inda yaro zai ilimi kuma ingantacce. Sa sha'awo fana makaranta ce da ta dace. Ɗabi'unmu da tarbiyyar yara a taƙaice.
A'a, Alhaji Nura manyan gari, ina zuwa na ganka da yara haka?
Kai dai bari Alhaji Sani, yaran nan ne wai su lalle makarantar Wofan kawai suke so.
Kurin kus, magana ta ƙare, kai su kawai.
To dakata Alhaji Sani, batun kuɗin makarantar fa, ka san fa makarantar Wofan babban makaranta ce.
Kwantar da hankalinka Alhaji Nura, ai makarantar Wofan ba ta da tsada, kuma ma albishirinka Alhaji Nura. A yanzu haka makarantar ta yi ragi na musamman daidai da aljihun iyayen yara, kuma ga ingantaccen ilimin addini da na zamani, domin makarantar ta yi tanadi na musamman kama daga kan ƙwararrun malamai da suka Da kwamfutoci, science lab, koyar da sana'o'in hannu. Kai dai maza garzaya domin samawa yaranka guraben da suka hada da Islamiyya, pre-nursery, nursery, primary da kuma junior secondary school. Makarantar ta Wofan ta fara registration tun daga yanzu har izuwa karewar guraben da ta ware domin ɗaukan sababbin ɗalibai. Makarantar ta Wofan na akan titin Gwarzo, daura da sabuwar jami'ar Bayero da ke nan Kano. Makarantar Wofan, ilimi hasken rayuwa.
Je makaranta, 'yan yara, mu je makaranta. Mu je makaranta, ilimi mi mai kyau sai makarantar Wofan.
To madalla, ma sauraro, da yake muna Juma'a babbar rana, yanzu haka dai wakilin Aminu Ibrahim Sheka na ɗauke da huɗubar wasu daga cikin masallatan Juma'ar birnin Kano. Ga dai Aminu.
A cikin huɗubar sallar Juma'ar da aka gudanar daga can masallacin Juma'a na Murtala, wanda babban limamin masallacin mai suna Malam Kabir Badamasi Dan Taura ya yi, har ma ya gina hudubarsa akan kira ga masu hannu da shuni da kuma sauran mawadata da su duba waɗanda ba su da shi, ma'ana dai na ƙasa, su tallafa musu sakamakon rintsin da ake ciki na rayuwa a wannan lokaci.
Yan uwa, babu abin da ya kamata mu yi, mu tsaya akan hanya ta gari, hanya ta ƙwarai, yadda za mu kasance muna jin tsoron Allah don mu samu kyakkyawar rayuwa.
To daga can masallacin Juma'a na Ibadar Rahman da ke bakin 'yar kasuwa a Sheka, wanda babban liman masallacin Gwani Dr. Ishau Abdullahi yake jagoranta, har ma ya gina hudubarsa ta wannan rana dangane da ƙara jan hankula ga al'umma da su ƙara himma gurin aiwatar da abin da Allah ya umarce mu da yi.
Na farko, mutum ya zama mai ikhlasi duk abin da zai yi tsakani da Allah, sannan kuma ya zama na yayi gaskiya cikin al'amuransa, baya ƙarya, ya zama na kuma yana cika alƙawari, ya zama na yana riƙe amana, ya zama na kuma ya ji tsoron Allah. Idan ya riƙe waɗannan abubuwa guda biyar, shi ya gama da duniya da lahira.
A ƙarshe malaman sun yi wa jihar mu addu'a har ma da ƙasa baki ɗaya akan Allah ya ƙara sauƙaƙa mana halin da muke ciki a wannan lokaci. Mai rahoto Aminu Ibrahim Sheka, Taskar Labarai.
To Aminu, Allah ya bada lada. Allah kuma ya nuna mana wani makon da ranmu da lafiya. Ma sauraro, daga fassarar huɗubar masallatan Juma'ar, ku sanyo takalmanku mu faɗa al'amarin zanga-zanga da ake gudanarwa a wannan ƙasa ta Najeriya. Inda da fari, wani rahoto da BBC ta fitar, wanda kuma ta ce wani masani ne akan lamuran tsaro mai suna Malam Kabiru Adamu, ya tabbatar da cewa talauci ne fa ɗaya daga cikin musabbabin da ya sa zanga-zanga ta ƙazanta, amma fa a arewacin wannan ƙasa. Wanda ya ce kamar da yadda rahoton hukumar ƙididdiga na shekarar 2022 ya nuna cewar kimanin kashi 63 cikin 100 na al'ummar wannan ƙasa na fama da talauci. Kuma dai kimanin mutane miliyan 133 daga cikin mutanen ƙasar nan miliyan 200 suna cikin yanayi na talauci tsundum. Wancan rahoto ya kuma ƙara da cewa daga cikin mutane miliyan 86 na al'ummar wannan ƙasa da ke fama da ƙangin talauci sun fa fito ne daga arewacin wannan ƙasa tamu, yayin da kashi 35 na cikin 100 da ke fama da talauci a wannan ƙasa su kuma ɗin wai sun fito ne daga kudancin wannan ƙasa ta Najeriya. Wane mutum? To mai sauraro, wannan lissafi fa ya nuna ƙarara cewa arewacin wannan ƙasa fa ya fi ko'ina fama da talauci. Wataƙila kuma hakan ce ta bai wasu matasa damar sauɗewa daga zanga-zangar lumana zuwa waccan zanga-zangar ɗaukar kayan al'umma. To kuma dai ya abin yake a yanzu dai ma iya cewa jihohi 26 da suka tsunduma zanga-zangar, jihohin Kano, Katsina, Jigawa, Borno da Yobe, an dai ayyana musu dokar zaman gida na wasu sa'o'i maimakon zanga-zangar neman 'yanci. Wanda daga nan Kano, Taska ta tattauna da wasu mata iyaye da kuma su kansu maza magidanta da suka yi ta kafa majalisi-majalisi ana ta tattauna batutuwa, wasu kuma na ta latsa-latsan waya. Wakiliyar Sadiya Gambo Suleiman ita ce dai ta tattauna da wasu daga cikin waɗancan al'umma na cikin gida da na waje, ga kuma abin da ta aiko mana.
Ni dai kira nake ga 'yan uwa matasa cewa in dai ta wannan hanyar za a samu adalci, to tabbas fa ba za fa a samu adalci ba, saboda mu kanmu ba mu wa junan mu adalci ba. Ka je ka fasa wanda bai ji ba bai gani ba shagon shi, ka satan mai kaya da wasu abu, to ya za a samu adalci wa tsakaninmu?
Hassan Adam, ba abin da za mu ce Allah she godiya, amma mu zanga-zanga ta yi mana daɗi, sai dai matsala ɗaya.
Kawai da 'yan ɓata gari suka shigo cikinmu, gashi sun zo sun sa an sa mana kafiyu.
Sunana Zainab Gambo Suleiman. Wannan zanga-zangar da aka ce za a yi tun farko, ni ma dai gaskiya na ba da goyon bayan a yi ta. Saboda gaskiya abubuwan da ake fama da shi ya yi yawa da me talaka zai ji. To amma kuma abin da aka ce zanga-zangar lamana, kuma an fito an yi magana an ce kar kowa ya fito da makami, kar a taɓa kayan jama'a, kar a yi menene da menene. Su kuma mutane kuma daga baya da suka zo suka ringa hawa kan dukiyoyin al'umma suna almandana da ita, suka ringa faffasa shagunan mutane suna ɗiban abubuwa wai sunan sun samu ganima. Wannan ai ba ganima ba ce ba, sata ce gaskiya. Kuma mai girma gwamna ya burge ni da ya sa kafiyo ɗin nan.
To haka zalika ita ma dai wakiliyarmu Fatima Alkasim Nuraini Gwammaja ta zanta da wasu magidanta mata da maza, ta kuma aiko mana da muryoyinsu kamar haka.
Wannan abu da ya faru bai kamata ba, bai kamata su yi haka ba, saboda mu muna neman mafita kuma suka zo suka yi mana wannan abu. Kin gani kuɗin abunmu kuma zai zo ya daɗa damiya. Yanzu ba mu sanya zami da rayuwar ba, ci gaba ake so a samu kuma suka zo suka yi wannan rayuwa. Sai dai in mana fatan Ubangiji Allah ya sa a yi mana dai sassaucin da muke nema, kuma Allah ya shirya mana zuri'a da 'ya'yanmu da 'ya'yan 'yan uwanmu gabaki ɗaya.
To sunana Khadija Ibrahim Inuwa Gamandiya Kasim. A gaskiya kiran da zan yi ga al'umma, da farko zan ce alhamdulillah, wannan zanga-zanga da aka fita ta lumana ta amsa sunanta ta lumana an yi, kuma muna fatan samun nasara bisa ga yadda ce an ɗiba ba. To amma kin ga an samu wannan matsalar ta wasu ɓata gari da suka shiga rigar zanga-zanga.
Lallai kam. To ma sauraro, shirin Taskar Labarai kuke sauraro daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano. Za kuma ku iya sauraron shirin na Taska kai tsaye a shafin nan namu na Facebook ko kuma akan YouTube ɗinmu na @RadioKano. Domin dai sauraron shirin Taskar a ko'ina kuke a faɗin duniya.
Sabuwar Kano ta dawo, ta daba babu mamaki.
Babu shakka kwamishinan ma'aikatar bibiya sanya ido da bin diddigin aikin gwamnatin Kano, Honorable Ibrahim Ali Namadi, yana kira da babban murya ga manyan 'yan kwangila da ƙanana waɗanda ba sabunta takardar izinin gudanar da aikin kwangila wato lasin da su gaggauta sabunta takardar don ci gaba da samun aikin kwangila. Honorable Ibrahim Ali Namadi a irin alkawari da suka yi wa jama'a na cin moriyar dimokuraɗiyya, ganin al'ummar Kano na samun manyan kwangila da ƙanana da gwamnatin jihar Kano take bayarwa, hakan ya sa ma'aikatar bibiya ta ba da garaɓasa ga ƙananan 'yan kwangila masu gudanar da sana'o'in kafinta, walda, gini da sauransu da ku hanzarta domin samun takardar shaidar izinin kwangila wato lasin don cin moriya ta kowane fannin kwangila, ba ma a Kano ba har ma da sauran jihohi na Najeriya. Gwamnatin jihar Kano ta damu ƙwarai da gaske ganin ana damawa da jama'ar ta Kano wajen samun ayyukan kwangila. Domin samun babban rabo na neman takardar aikin kwangila wato lasin ga ƙananan 'yan kwangila masu gudanar da sana'o'in kafinta, walda, gini da sauransu, ku nemi ma'aikatar bibiya da ke kan titin Magajin Rumfa lamba 21 Nasarawa GRA domin cikakken ƙarin bayanin dama da gwamnatin jihar Kano ta bawa ƙananan 'yan kwangila. Sanarwa daga ma'aikatar bibiya sanya ido da bin diddigin aikin gwamnatin jihar Kano, Honorable Ibrahim Ali Namadi.
Mai kamar zuwa Abba, gwamnan Kano uban aiki.
Hasbunallahu Allahu ga Abba.
A madadin mai girma Injiniya Aminu Aliyu Wudil, Kokas Chairman na ƙaramar hukumar Wudil, Bashir Shehu Aliyu a Cika, kansilan riko na mazaɓar a Cika a ƙaramar hukumar Wudil da ke jihar Kano, na mika saƙon goron gayyata ga ilahirin al'ummar ƙaramar hukumar Wudil da na jihar Kano zuwa wajen ƙaddamar da bawa mata 150 jari don dogaro da kai karo na farko, wanda za a yi a ranar Asabar 3 ga watan Agustan shekarar 2024 da misalin ƙarfe 10 na safe. Za a ƙaddamar da wannan taro a harabar makarantar sakandire da ke garin Acika a ƙaramar hukumar ta Wudil. Da fatan Allah ya ci gaba da baiwa gwamnatin zaɓaɓɓen gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf nasara. Sanarwa daga gamayyar ƙungiyoyin ƙaramar hukumar Wudil ƙarƙashin kansilar riko na mazaɓar Acika, Honorable Bashir Shehu Aliyu Acika. Allah ya ba da ikon zuwa, amin.
Hasbunallahu Allahu ga Abba.
Kai ku ƙara gaya musu Abban dai muke ra'ayi matuƙa gaya.
Kano da Kanawa sai Abba.
Lallai Abba ya cika gwarzo, komai ake buƙata yayi.
Malama Larai, mai ya faru na ji kina kiran Abba ya cika gwarzo?
Batu nake na gwamna mai jin kai da son taimakon al'umma, wato Alhaji Abba Kabir Yusuf, wanda saboda jin kai ya ƙirƙiri sabuwar ma'aikatar jin kai da yaƙi da talauci.
Eh tabbas, wannan tunani da gwamna ya yi na samar da wannan ma'aikata ya zo a lokacin da ya dace ga al'ummar jihar Kano baki ɗaya kwata.
Babban abin sha'awar da gwamna ya zaƙulo haziƙa jajirtacciya Hajiya Amina HOD ya bata kwamishinar wannan ma'aikata.
Kice an baiwa mai jin kai ma'aikatar jin kai, domin duk wanda ya san Hajiya Amina HOD ya santa da taimakon al'umma da jin kai a kowane hali.
Haka yake, ai da zamowarta kwamishina al'amura suka fara ɗaukar saiti a ma'aikatan da ke ƙarƙashinta da suka haɗar da hukumar bada agajin gaggawa da gidajen gajiyayyu da masu lalurar ƙwaƙwalwa da gidan marayu.
Kanawa sai dai mu yi godiya ga gwamna bisa samar da wannan ma'aikata ta jin kai da yaƙar talauci a jihar Kano, kuma tabbas kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu.
Kano da Kanawa sai Abba, zaɓi ga uwa har 'ya'yanta.
To madalla. Masu sauraro, yanzu kuma bari shirin na Taska ya leƙa rundunar 'yan sandan jihar Kano, inda a Juma'ar nan rundunar ta yi baje kolin mutane 326 waɗanda ake zargin su ne fa suka zama kanwa uwar gami a waccan zanga-zanga da ta rikide ta zamo tarzoma a wannan jiha ta mu ta Kanon Dabo. Wakilinmu na kotu da 'yan sanda, Abubakar Abdulkadir Uran, ya haɗa mana rahoto.
Rundunar 'yan sandan da yi ta yi baje kolin wasu mutane 326 ne da ake zargin sun taka rawa wajen cutar da al'ummar jihar Kano da sunan zanga-zangar ta nuna cewa al'umma na cikin halin yunwa da talauci. Sai dai kuma wani abin takaici shine yadda Taska ta gane wa idanunta wasu mata da ƙananan yara da ake zargin sun jefa kansu cikin zanga-zangar wadda ta wuce gona da iri. Ƙarshe kuma suka tsinci kansu a kogin nadama yayin da aka yi baje kolin su ga manema labarai. Ga dai ƙarin hasken da kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa wa Taska.
Za mu gurfanar da su a gaban kotu domin wannan ya zama izina ga waɗanda nan gaba za su fito da irin wannan siga su ce za su illata al'umma su cuce su. Waɗansu daga cikin waɗanda aka sace musu kaya, rahotannin da muka samu suna can asibiti a kwance.
Kawo yanzu dai, tuni kwamishinan 'yan sandan na jihar Kano CP Salman Dogo Garba ya umarci a faɗaɗa bincike kan duk wani nau'in laifi da ake zargin matasan sun tafka domin a gurfanar da su gaban kuliya ko sa gane da gari ake tuwo, yayin da a gefe guda kuma Taska ta gane wa idanunta yadda ake ci gaba da ƙwato wasu kayan da ake zargin ɓata garin sun dakawa wawa. Fatan Taska dai Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya domin samun ci gaba mai ɗorewa. Abubakar Abdulkadir Uran a Taskar Labarai.
To Uran, Allah ya kawo mana sauƙi ya kuma tabbatar mana da dawwamamman zaman lafiya ya kuma shirya mana matasa. To wannan dai zanga-zanga, an ce dai ta fantsama har wasu ƙananan hukumomi da ke wannan jiha, domin kuwa daga can ƙaramar hukumar Warawa ma an ce dai wannan ibtila'i ne ya afku, inda wasu gungun matasa waɗanda ba a san ta inda suka fito ba suka afka wani shago da ke yankin garin Ɗau, suka kuma kwashi kayayyaki na miliyoyin kuɗi masu tarin yawa, wanda ma aka ce ba a san adadin kuɗin ba. Domin dai jin ƙarin bayani ga wakilin Taska Salisu Kasim ya kasai.
Mai sauraro, irin wannan ibtila'i da wasu ɓata gari suka fake da zanga-zanga sun yi wani yunƙuri na shiga ƙaramar hukumar Warawa, yankin garin Ɗau, domin fasa shaguna na 'yan kasuwa da wuraren ajiye kayayyaki masu amfani don kawar da su daga wannan yankin. Domin jin ƙarin bayani, Taska ta yi wani kyakkyawan bincike tare da kuma tozali da wani wanda mazaunin wannan yankin ne da abin ya faru, inda ya bayyana wa Taska irin wannan ibtila'i da ya afka musu.
Sunana Lawan Abdullahi. Gaskiya kan an samu asarori daban-daban, musamman abin da ya shafi a dukiya ta al'umma da kuma ta gwamnati wanda mutane suka zo suka afka mata, wanda ba mu san suwaye ba, mu san kuma da inda suke ba.
Dukiyar nan gaskiya tana da yawa. Gaskiya duk abin da mutum zai gaya ma kawai sai dai ya gaya ma iya abin da ya zo bakin sa ne, dan gaskiya ba za mu iya cewa kaza ba. Akalla an yi asara ta kai ta kimanin fiye da naira miliyan 100 a gurin nan. Mutanen nan da suka zo sun hau sama, wani abu wanda zai amfani a gurin nan sun lalata shi gaba ɗaya. Hatta dusa wacce dabbobi suke ci suna iba, da kuma irin wani dusan kwakwa da waye da shauransu gaba ɗaya haka suka zo suna ta iba. Ni ina sana'ar sai da shinkafa shan fera haka da kuma taki.
To Allah ya kyauta. Kaɗan daga ciki kuka ji daga wannan rahoto da muka haɗa muku na Taskar Labarai. Salisu Kasin ya kasai a Taskar Labarai daga ƙaramar hukumar Warawa.
To Salisu, Allah ka kawo mana sauƙi. Ma sauraro, batun wannan zanga-zanga dai al'amarin da har kullum mahukunta suna ta jan hankali, domin kuwa wannan karan ma mai gayya mai gama aiki ne, wato dai mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu shine dai ya haƙurƙurtar da al'ummar jihar Kano baki ɗaya bisa wannan aika-aika da ake zargin waɗancan matasa sun aikata. Har ma kuma ya ce la shakka fa iyaye sai sun sanya idanu sun kuma dinga jan kunnen 'ya'yansu.
Muna farawa da jajantawa al'ummar Kano gabaki ɗaya da gwamnati akan abubuwan da suka faru. Rayukan da aka rasa, Allah ya ji kansu. Waɗanda suka yi asarar dukiya, aka yi musu sata ko ɓarna ko aka ƙona musu shaguna, muna roƙon Allah ya mayar musu da arzikin da ya fi wannan a cikin lokaci gajere. Waɗanda aka ji wa ciwo, Allah ya ba su lafiya. Jama'a, abin lura a nan shi ne cewa dukkanin ɓarnar da aka yi, mu mutanen Kano mu aka yi wa. Yaran da aka kashe 'ya'yanmu ne. Dukiyar da aka lalata ko aka sace ko aka ƙone dukiyar al'ummar Kano ce kuma mazauna Kano. Waɗanda aka ji wa ciwo 'ya'yanmu ne. Irin wannan ba zai amfana mana komai ba idan aka ci gaba da haka. Saboda haka muna kira ga iyayen yara da shugabanni a cikin unguwanni da ƙauyuka a ja kunnen matasa su san cewa abubuwan nan da ake yi koma bayanmu ne. Yanzu wannan wajen mabuga ta gwamnati, printing press, da aka ƙona, dukkanin kayan aikin sai an sake saya, kuma kuɗin da ya kamata a yi amfani da shi wajen kyautata wa al'umma rayuwa ko ba wa matasa tallafi ko ci gaban ilimi ko kiwon lafiya, yanzu an rage saboda sai an koma baya an sake gina abin da aka yi da. Wannan cibiyar ta NCC da aka lalata, a cikin wannan makon mai zuwa minista ya yi niyyar zuwa ya buɗe ta. Idan an buɗe ta, mutanen Kano za a bawa. Yaranmu matasa za a yi wa training akan kwamfuta, su za a shirya su samu cin jarrabawa wajen jami'a. An kashe ɗaruruwan miliyoyi, gwamnatin tarayya an gina saboda mutanen Kano, an je an lalata. Waɗannan abubuwa da muke wa kanmu, muna cutar kanmu. Kuma mu duba dukkanin jihohin da aka yi wannan a Najeriya, za a ga cewa yawancin inda aka yi ɓarna jihohin Arewa ne, kuma a Arewan babu inda aka yi ɓarna irin Kano.
Allah ya taimaki sarki, Allah kuma ya ƙara wa mai martaba lafiya. To kafin kuma makarkare shirin namu na Taska, masu sauraro, ana kuma cikiyar wata baiwar Allah da ta ce za ta taimaka wa bayin Allah da maganin ciwon koda kyauta. Yanzu haka dai an rasa lambarta, idan ta ji sai ta taimaka ta yo aike gidan rediyon jihar Kano da lambar, domin dai a taimaka wa bayan Allah. Suna ta tambaya.
Muna siyar da kujerar katifa ga wanda ke ƙaunar hutu. Muna da soso don kafinta da ke kujeru don hutu. Uniform muke kullum mu ne ba mu yin ta shiga burtu. Dan uwa, daure daure, ba ni san ka da babatu. In ka tashi ka nemi katifar Uniform ta yi mara. Uniform Madika Losa.
Zo gare mu akwai sauƙi.
Uniform mai sanya kwafa.
Zo gare mu akwai sauƙi.
Uniform akwai ta asibiti.
Zo gare mu akwai sauƙi.
Uniform akwai ta student.
Zo gare mu akwai sauƙi.
Uniform ta ciwon baya.
Zo gare mu akwai sauƙi.
Gaskiyar mu da ingancin mu shi yasa in ya muka suna.
Uniform kike kullum ke ce ina katifa bayan ke. Maza da mata ku nemi katifar Uniform, ita ta suna.
To duka duka kuma da haka ne muka baka ƙarshen shirin na Taskar Labaran a wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano, da wakilan mu kaf da kuka ji muryoyinsu, Rulwani Idris Malika Garu da Halima Sarki Galadanci da Nura Isa Ado ya kasai Abban Muhammadu Farid. Su ne dai suka taimaka wajen ganin shirin ya zo gare ku tsaf kamar yadda ake da buƙata. Hussein Kabir Minjibir nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na bar ku lafiya.